Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ‘Yar damfara, kashi na 23 na marubuciya Rabi'atu Abdullahi. A can waje kuwa cikin yauƙi iya yi da rangwaɗa ta ƙarasa wajen motar da tunda Lukman ya hango ta ya fita ya buɗe mata, inda Rafiq ke kwance ya buɗe. Sai dai bata shiga ba, ta tsaya tare da dafa murfin motar tana bankarewa kamar wadda baya ke wa ciwo. Ya Rafiq, tare muke da ƙawayena da za mu je da su, kuma na ga mota ɗaya kuka taho sai convoy ɗinka. Kamar da dutse take da Rafiq ko motsawa bai yi ba, balle ta sa ran zai ji ta har zai ba ta amsa. Sake maimaitawa ta yi amma dai sammakal. Ganin haka sai Lukman ya gyaran murya. Madam, oga cewa ya yi ke kaɗai za a ɗauka, so please ki shiga mu tafi don baya son jira. Wani wawan kallo ta watsa Lukman, ban gane ni kaɗai ba, su kuwa ƙawayen nawa in yaya da su, ‘yar tsana ce da ni da za ku ɗauke ni kaɗai ba tare da kowa ba. Umarnin oga ne madam, please ki shiga mu tafi, sannan oga baya son hayaniya. Tsaki ta ja mai ƙarfi tare da hayayyakowa Lukman. Wai kai waye ne da zan dinga faɗa kana faɗa, ina faɗin abu kana ce min ba haka ba, ko baka san yanzu ni baka san ni yanzu matar ogan naka ba ce, na cancanci ka girmama ni, kar kuma ka kuma samun baki in ina magana da mijina, don kai ba kowa ba ne face bodyguard. Yauwa, ka tsaya aikin ka na mai tsaron lafiya banda shishshigi don ba na so. Ran Lukman ya ɓaci sosai ganin yarinya sa'ar ƙanwarsa ta kusan uku na zazzaga masa rashin kunya irin haka. Abin haushi kuma babu yadda zai yi da ita. Sai dai duk da haka sai da ya ɗago ya watsa mata wani zazzafan kallo da ya sa 'yan hanjin cikin Nira kaɗawa, musamman ya ganin yadda nan take idanunsa suka rine. Sai kuma ta basar tare da ƙara masa wata hararar tana tsaki, sanin ba abin da zai iya mata don ita ɗin matar shugabansa ce. Lukman bai kuma kallon ta ba, ya shige seat ɗinsa ya zauna tare da rufe ƙofar. Ya Rafiq, kafin ma ta ƙarasa sunan ta ji muryarsa a kunnenta. Yana cewa, "Sam, mu tafi." Kamar dama jira Sam ɗin yake yi, ya figi motar a guje. Hakan ya sa ƙura ta faɗi Nira da ta yi mutuwar tsaye ganin tsantsar wulaƙanci da tozarcin da a cewarta Rafiq ya yi mata. Daga gaba Lukman ya zaro hannunsa tare da rufe ƙofar da ya buɗe. Nira ba ta shiga ba, suka fita daga gate ɗin gidan RMK, convoy ɗin na take mishi baya. Nira ta fi minti 5 a wajen tsaye, fuskar ta jage-jage da hawayen da suka ɓalle mata. Kafin ta durƙushe tana sakin kuka, sai kuma ta tashi ta nufi falo bayan ta goge idanunta da maskara. Ta riga ta ɓata haka, duk wanda ya kalle ta zai ga alamun kukan da ta yi don foda ɗin wajen duk ya goge tare da hawayen da ta sa hankicif ɗinta ta goge. A falon ƙasa yanzu ta samu suruki suna hirar samarinsu, kowacce na faɗar yadda nata ke ji da ita. Yana yi mata hidima. Zama ta yi a kujera tare da sa hannu ta shiga kwance ɗaurin kanta. Umair ta dube ta da mamaki. Me yasa za ki cire ɗankwalin kuma bayan an ce masu tafiyar har sun zo? Ba za ni ba, Nira ta faɗa tana yamutsa fuska. Saboda me suka haɗa baki wajen tambayar ta? Kadi na ɗorawa da kin san fa dinner ɗin ta abokan Daddy ne, yaya zai kenan in baki zo ba? Wai fa ni kaɗai za su ɗauka ban da ku, shi yasa na ce su je kawai, ba za ni ba. Ya zan tsaya lallaɓa shi da ba shi haƙuri ne fa. Ko kawai in shiga sai ya ga ba haka ba, shi ne ya zata haƙuri zan ba shi, shi ne ya ga ba haka ba, shi ne fa yake ta lallashi na wai zai turo a ɗauke ku, ni kuma na ce ba zan je ba sai na ga an ɗebe ku, shi ne fa wai zai gwada min zuciya ya tafi. Na sani dole zai dawo ya ban haƙuri don baya jin daɗi in bana kusa da shi.
Kallon kallo aka yi tsakanin Humai, Ruki da Kadi suka ƙunshe dariya don duk sun ga abin da ya faru ta windo, kamar yadda Humai ta ce su leƙa za su tabbatar. RMK ba san Nira yake ba, sai gashi ita kuwa ta zo tana musu burga. Ai gwara da kika yi masa haka, su maza in ba haka ba in sun ga ana son su ba ƙaramin iskanci suke yi ba, amma kin ga yanzu kin yi maganinsa, ba zai sake yi miki hakan ba. Haka duk suka nuna mata ta yi daidai, ita kuwa tana jin daɗi da ɓatar da hankalinsu da sai ba ta san sun gano gaskiya tuntuni ba. Sosai ran Daddy ya ɓaci da abin da Nira ta yi, don da ya ga RMK shi kaɗai sai ya tambayi dalili. Shi dai bai ce komai ba sai Lukman ne ya sanar da shi, don haka kuwa ya kira ta ya ci mata mutunci ba kaɗan ba. Har sai da ta yi hawaye, ya kuma ce maza maza ta tashi ta gyara, ga direba nan zai turo ya zo ya ɗauke su ita da ƙawayen nata. Ko da ta kashe wayar ba ta ba su fuskar tambayar ta me ya faru ba, su ma kuma ba su tambaya ba. Ta gyara fuskar ta sannan ta ce su shirya, gashi nan Daddy ya turo a kai su. Haka suka dinga gulma tsakaninsu da ido har lokacin da direban ya ƙaraso tare da kiranta cikin girmamawa ya sanar da ita. Ranta duk ba daɗi suka kai wajen bakin bikin, inda wani babban hall ne da babu kamar shi a wajen aji da tsada. A can gefen hall ɗin Daddy ya ce direba ɗin ya yi fakin don ya tsayar da su Rafiq saboda su shiga tare da amarya kar su kunyata shi. Kyau iya kyau kam sun yi shi, idanu gaba ɗaya ya dawo kansu, don ma abu ne na manya, ba su da wani yawa, manyan ƙasar ne da matansu, sai kuma wasu 'ya'ya zuwa ɗaya zuwa biyu su ma sun ɗan fara girma. Haka aka yi komai cikin isa da aji har zuwa lokacin da aka fara ba da kyaututtuka, gidaje ne, motoci ne, kuɗaɗe ne, honeymoon da kuma sauran abubuwa daga sun samu, saboda kasancewar Daddy uba ne ga shugaban ƙasar na yanzu a siyasa. Haka kuma Daddy tsohon ɗan boko ne da aka dama da shi ta fannoni da dama. Duka waɗannan kyaututtuka ba su daɗa Rafiq da ƙasa ba, don banda Nira da ke ta wage baki, zuciyarta kamar ta yi tsalle ta fito don farin ciki. Haka aka tashi taro, komai ya gudana cikin girma, aji, daraja. Yanzu ma Sam ne ya ja su zuwa gida. Suna shigewa gate zuwa compound ɗin da apartment ɗin su ke ciki, ya sa ƙafa ya tsayar da mota ya fice ba tare da ya ce mata cikanki ba, kamar yadda suka zauna a hall ɗin ba mm ba mm. Rai babu daɗi ta bi shi da kallo yana tafe cikin wannan nutsatsen takun nashi, kansa a ƙasa. Kaɗan hannunsa na dama counter, yayin da kuma bakinsa ke motsi a hankali. Lukman ne ke take masa baya. Gaba aka yi da ita zuwa nata apartment ɗin wanda ba nisa sosai da nashi. Tafiyar minti 2 ce kawai. Ta shiga falon tana sauke ɗaurin kanta tare da faɗawa cikin sita. Sai da ta huta sannan ta tashi ta ɗau ruwa mai sanyi a firji ta hau sama tana ta sake-sake a ranta. Daga ƙarshe dai ta yanke hukuncin sanar da Momi abin da Rafiq ya mata, in ya so ko faɗa a yi mishi don ya gyara. Yana shiga falon shi kuwa ya lumshe idanuwansa tare da sake buɗe hancinsa sosai yana shakar ƙamshin turaren wutar da aka saka. Wani irin sanyin ƙamshi ne mai shiga cikin jiki da bargo. Kai har cikin jini yake ratsawa ya shige. Tsawon 30 sakan sannan ya buɗe idanuwansa. Ya shiga falon da sallama can ƙasan leɓɓansa, sanin babu wanda zai tadda a ciki. Sallamar ma da ya yi don koyi da faɗin manzon Allah manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ne. Sai dai ya kawo kusan rabin falon sannan ya lura da ita kwance a kan sofa da yake zama, saboda three-seater ce tana masa daɗin zama don ya fi son ya ji shi ya yi balance sosai in yana zaune.
Gyara tsayuwarsa yana binta da kallo cikin mamakin tsaurin ido da rashin kunyarta. Wai tukunna ma wace ce ita? So yake san wace ce, sai dai dogon sassarƙan gashinta baƙi siɗik da ke ƙyallin mayuka masu kyau da gyara ya rufe mata fuska ta yadda babu abin da yake gani a fuskar nata. Baya son ya kalli jikinta ba kuma zai kalla ba don ba halinsa ba ne. Daga inda yake buɗe muryarsa kamar yadda yake yi a fagen fama ya yi tsawar da sai da zuciyar Janna da ke bacci ta yi wani irin hankaɗawa kafin ta dawo gurbinta a cikin ƙirjinta. Cikin tsawa ce ta tashi saboda tsabar razana da firgici da ta fito daga kujerarta. Kamar tasu sai da ta ƙume da kujera abin da ya ba da ƙara. Ta kuwa saki siririyar ƙara azaba tare da sa hannu ta dafe wajen, sannan ta miƙe tsaye jikinta na rawa, gashin kanta ya sake bajewa ya rufe mata fuska har kan ƙirjinta gaba ɗaya. Ta baya kuma har ƙasan kafaɗarta gashin ya je. Wace ce ke? Mamakin maganarsa ya sa ta saki goshinta ba tare da ta sani ba, ta sa hannu ta mai da gashin gaban fuskar ta baya, sai ta ɗan ɗago cikin girmamawa ta ce, "I'm sorry, sir." Muryarta da ya ji ne ya sa ya gane ita ce, ba kuma don komai ba sai don yadda wuni guda jiya ya yi ta jinta da kuma yadda ɗazu ya ji tana ta rera waƙa. Yanzu kuwa takaicinsa ne ya ƙaru, ya tsime tare da takowa don ya gabza mata mari. Ita kuwa jin takunsa na kusanto ta ya sa ta ɗago a slow motion irin yadda yaran nan ke yi in sun yi laifi, sai kuwa ta yi arba da haɗaɗɗiyar fuskarsa da babu ɗigon fara'a a cikinta, a murtuke kamar wanda ya zo ɗaukar ranta. Take jikinta ya shiga karkarwa, girman idanunta ya ƙaru, wanda hakan ke faruwa duk lokacin da take cikin wani irin yanayi na tsoro wanda ta daɗe ba ta firgita ba. Manyan idanunta da suka sake warewa ya kalla da nasa lamsassun, babu komai a cikinsu banda zallar yarinta da ƙuruciya. Wannan ya sa ya fasa niyyarsa, ya ɗan ja baya kaɗan, ya kuma sassauta haɗe fuskar tasa da tunanin kar ya firgita ta ta sume mashi. Kar in kuma ganin ki akan kujerar nan, in za ki yi wasan ki ki yi a ɗakin ki, kin ji ko? Gyaɗa kai ta shiga yi ba ƙaƙƙautawa har sai da abin ya so ba shi dariya. Da hannu ya nuna mata hanyar ɗakinta kuwa ta tattare riga ta kwasa da gudun da ya sa ya kasa riƙewa sai da murmushi ya kubce masa. Wato dai ta yarinta ta yi, musamman in ka kama tension, in ka zama ba tension a tare da kai, to yarinta ta yi. Girgiza kai kawai ya yi nufi stairs ya haye sama. Kayan ya cire ɗaya bayan ɗaya ya jefar a duk inda suka faɗa, sun masa nauyi sosai, kuma don Baba Alhaji ya sa ya dinga lallashinsa a kan ya sa, in ba haka ba ya tsani kaya masu nauyi don baya shiri da zafi. Shi ya sa kullum kayansa ba sa wuce t-shirt da jeans kala-kala. Ruwa mai sanyi ya watsawa kansa a banɗaki sannan ya fito ɗaure da rigar wanka, ya kuma ware AC a ƙarshe, sannan ya sa singlet da tirikwatan da bai ma sauka zuwa gwiwarsa ba. Ƙafarsa da ke ɗauke da kwantaccen gashi sun sake kwanciya saboda ruwan da ke jikinsu. Sai da ya yi wanka da turare sannan ya juya zuwa ƙasa don ya yi dinner. Yau bai tsaya kiranta ba, ya zuba komai har ya ɗau spoon zai fara ci. Ya tuna ai ba ta yi tasting ba. Gaba ɗaya ya fara gundura da wannan abun ma, in zai ci sai ya kira ta. A lokacin ya yanke shawarar maƙala kyamara a kicin, falo zuwa dining don iya inda yake da business da shi kenan. Baya da zai haka ya kira ta, ta fito tana tafiya sumsum kamar wata mara gaskiya. Sai da ta ci ya gani sannan ya sallame ta ta shiga ya shiga cin abincinsa hankali kwance.
Kwana 2 da fara cin abincin nan jin jikinsa yake wani iri kamar har ya ƙara ƙiba. Gaba ɗaya a tsarge yake yi idan yau da safe sai da ya gama ƙarewa jikinsa kallo wai ko ya yi ƙiba. Sai dai bai ga wani canji ba sai kuma tunsa da ya ɗan sake yin ciki daga 'yan ramar da ya yi ta yunwa. Dole ya dage da motsa jiki don ya fahimci yarinyar nan so take ta sa ya zama lukuti da wannan daddaɗan girkin nata da ba zai iya ɗauke kai daga gare shi ba. Haka ya tashi da kusan rabin abincin wajen sannan ya sama bayan ya kira Lukman a waya ya ce je ya kwashe ragowar su ci. Tana shiga ɗaki ta jingina da ƙofar tare da mai da numfashi da ƙarfi da sauri da sauri. Ita ba ta taɓa firgita irin yau ba tunda ta yi wayo. Irin yadda fuskar sa ta yi ta san da ya taɓa ta to fa sai dai buzunta. Ita ma ba ta san ƙaddarar da ta sa ta yi masa kallo ba. Ko da ta gama ɗin ta je ta kunna kallo ba. Ko da ta gama ɗin kuma wai da ta kashe TV ɗin sai ta ce bari ta ɗan huta don ba ta son zaman ɗaki shine bacci ya kwashe ta. Amma an yi ɗan ba ƙara. Ba za ta kuma ba insha Allah don in yau ya ji tausayinta ba ta san me zai faru gobe ba. Ba ta san tsayin lokacin da ta ɗauka tana tunani ba sai da landline ɗin ɗakin ta hau ƙara. Sanin shi ne ya sa ba ta ɗauka ba kawai ta gyara gashinta tare da zura hularta ta fita. Kai a ƙasa ta je wajen cikin nutsuwa kuma ta zuzzuba abincin ta ci sannan ta ja gefe har lokacin kanta a ƙasa tana ganin ya mata alamar wucewa kuwa ta wuce da sauri. Wanka ta sake yi ta canja kaya zuwa na bacci ta kwanta tare da janyo wayarta ta kunna data. Chatting suka shiga yi da su Mira a keɓaɓɓen group ɗinsu da ya ƙunshe su gaba ɗaya. Yaya aiki, akwai wani ci gaba? Janna ta tambaya cikin group ɗin. Ba sosai ba, kawai mun samu hoton wani daga cikin waɗanda aka ce yaransa ne na kusa. So muna tunanin yadda za mu yi ne mu same shi ne. Ku aiko min hoton yanzu. Wace shawarar aka yanke? Still dai muna tattaunawa ba mu kai ƙarshe ba, muna dai ta sake lalubawa ne. Ta ce okay, sai na gan ku gobe, ni ma zan yi nawa tunanin kan haka mu ga in za mu samu mafita. Kar ku manta ku turo min hoton. Tana turawa kam ta kashe datar tare da ajiye wayar a gefe sai kuma ta sake janyowa jin ta ɗauki ringing ya matsa fuska ta yi ganin lambar nasa. Ta rasa ya za ta yi da wannan guy ɗin tunda ya samu lambar ta yake takura mata wai dan ma ba koyaushe wayar take a kunne ba amma kuma kamar maye in har za ta kunna sai ya kira. Rejecting call ɗin ta yi ta tura masa message da ina aiki zan kira ka anjima. Tsaki ta yi cikin tunanin yaya za ta yi da shi ta yi blocking numbers ɗinsa kala ta yi blocking numbers ɗin shi kala kala. In ta rufe wannan sai ya kira ta da wata. Ita yanzu gaba ɗaya haushi ma yake bata. Ta tsani mutum mai naci ko kaɗan. Tsaki ta ja tare da kashe wayar gaba ɗaya. Laptop ɗinta ta ɗauka tare da buɗewa ta shiga aiki. Sai da ta gama sannan ta maida ta ta aje tare da kwanciya. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya sake kwashe ta. Momi, ya zan yi yau? Hamma Rafiq ya wulaƙanta ni mafi girman wulaƙanci. Momi, ya ci mutunci na ya ci zarafina irin wanda ba a taɓa yi min ba a rayuwata. Momi ta ce ki nutsu ki sanar da ni me Rafiq ɗin ya miki. Momi, ya tozarta ni ya wulaƙanta ni kuma ya ci zarafin darajata. Momi, mafi muni kuma a gaban ƙawayena, me yasa zai min haka Momi? Momi ta ce saboda ke kika maƙale masa kika nace mishi saboda ba shi ya ce yana son ki ba saboda haɗa ku aka yi. Wa ya faɗa miki dama matar cushe na daraja, Zinira? To me laifina dan na ce ina son shi Momi?
Ba laifi ba ne Zinnira, tunda ba ke kika ɗora a kanki ba. Laifinki shi ne na cewa sai kin auri wanda baya son ki kuma kin sani. Shiru tai tana shashsheka, hawaye na gudu a kan kumatunta. Sai yanzu ne ta samu damar yin kuka, yanzu da babu kowa a gare ta daga ita. Tabbas Rafiq ya ci mutuncinta kuma dole ta rama. Ko a da da take gida ba ta ɗaukar haƙuri, in har aka yi mata sai ta rama. Kai tsaye ko kuma ba kai tsaye ba. Kuma a nan ɗin ma labarin ba zai canja ba, sai ta rama. Wallahi sai ta rama tozarcin da ya mata. Lallashinta mami ta shiga yi jin yadda take ajiyar zuciya akai-akai mai cike da baƙin ciki. Zan kira shi in yi masa faɗa, ba zan ɗauki ya dinga wulaƙanta min ɗiya ba. Ko da kike son shi ai ba mu neme shi ya aure ki ba. Hakan shi ne ya kaka shi ne ya haɗa, wanda wallahi Allah ya sani ba na so. Na haƙura ne kawai ganin kina so ne kuma mahaifinki ya riga da ya amsa. Ita dai tunda ta ji an ce za a kira shi a yi masa faɗa ta ɗan ji sassauci, sai dai ba wai ta janye ba ne ba, sai ta rama yadda ya tozarta ta a idanun jama'a, shi ma sai ta yi masa inda zai masa ciwo kamar yadda ya mata. Ajiye wayar tai bayan sun yi sallama da momi ta shiga wanka. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam.